Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Daga take da tawul ta fito, tufke gashin kanta take yi ta baya, bata ma lura da wani Khalil da yake zaune ba. Jiyo da za ta yi nan ta ganshi ya tsare ta da idanu tamkar tsohon maye, wata irin ƙara ta saki cikin sauri ta koma toilet ɗin ta mai da ƙofar ta rufe. Khalil da yake zaune miƙewa ya jiki babu ƙwari ya fice ya bar ɗakin dinga baki ɗaya ganin Zee a wannan yanayin ya bala'i rikita shi. Ko da ya koma room ɗinsa zama ya yi tare da dafe kansa yana jin wani irin reaction a jikinsa. Zee kuwa kuka kawai take yi don ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba da ya ganta a wannan halin. Ƙara kallon ɗan ƙaramin towel ɗin da ke jikinta ta yi wanda bai wuce iya cinya ba. Nan takaici ya ida cikata, bata so Khalil ya ganta a yanda take ba. Ta yi kusan minti 30 a ciki sannan ta buɗe ta fita tana hawaye. Tare da ƙofar ta yi a buɗe ta ce, "Allah ya yi mugu kawai." Shiryawa ta yi sama-sama cikin sauri sannan ta tada sallah. Bayan ta gama miƙewa ta yi ta fito ta nufi kicin don ta sha ruwa. Khalil yana jin motsinta nan shi ma ya miƙe ya fito daga ɗaki ya zauna a falo yana jiran dawowarta. Bayan kamar minti 5 sai gaci ta dawo riƙe da kwaf ɗin ruwa, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tare da jan tsaki. Tana juyawa za ta wuce ta inda yake zaune ya sa mata ƙafa. Tuntuɓe ta yi sai ga ta ƙasa tik ta faɗi. Ruwan da yake jikin kwaf ɗin ya zube. Ta ji zafin faɗuwar da ta yi, kallonsa ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Malam, wannan wane irin wulaƙanci ne?" Murmushi ya yi tare da saukowa kusa da ita. Tallafo fuskar ta ya yi ya matse ya ce, "Wa kike harara? Ni tsaran wasan ki ne?" Ta ji zafin matsar da ya yi mata, duk yadda ta so ta ƙwace kasawa ta yi. Ganin hakan ya sa ya sakar mata fuska. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ki bi a sannu don na lura kin cika rashin kunya da yawa." Goge hawayen fuskarta ta yi ta ce, "Khalil, duk abin da na yi kai ka ja tun da ka mallake ni da ƙarfin tsiya ba tare da son raina ba, kuma ba tare da haƙƙina ba." Dariya ya ce, "Yayanki ya ja miki baby, ni babu ruwana." Kallon tuhuma take yi masa tana son tambayar shi amma ta share. Ganin haka ya sa Khalil ya ce, "Ki tashi ki je ki gyara min room ɗina dan yayi datti sosai malama. Kin san dai bana son ƙazanta ko?" A hankali ta ce, "Ba za a gyara ba, ai ba baiwar ka bace ni." Hannu ya ɗaga ya mari fuskar ta ya ce, "Dole ki gyara dan tamkar baiwa haka kike a wajena." Dafe kuncinta ta yi ko da ta ji zafin marin da ya mata, amma ta daure ta ce, "Khalil, na gaji da wannan wulaƙancin da kake mun, wallahi sai Allah ya saka mu, kuma ba zan gyara ba sai dai ka kashe ni." Miƙe waye ya ce, "Tun da haka kika ce, yanzu ko jikinki zai faɗa miki." Ganin yana shirin janyo wayar rediyo ya sa ta miƙe cikin sauri ta nufi room ɗin nasa don ba abin da ta tsana a rayuwarta tun tana ƙarama sama da adake ta. Ganin haka ya sa Khalil ya ja tsaki ya ce, "Matsoraciyar banza, matsoraciyar hofi," sannan ya koma ya zauna. Gyara ɗakin ta shiga yi tana jera masa Allah ya isa, wasu files ta gani saman mirror ta kwashe, nan ta buɗe bedside ta saka masa. Zaro ido ta yi lokacin da ta ci karo da keys ɗin gidan da take yawan gani a hannunsa. Wayyo, wani irin daɗi ta ji a ranta. A hankali ta furta, "Alhamdulillah." Waigawa ta yi ta ga bai shigo ba, don haka ta ɗauki key ɗin ta ɓoye cikin zaninta. Saboda farin ciki bakin ta ƙin rufuwa ya. Gyara ɗakin ta yi fes ta wanke toilet ɗin nan ta kunna turaren ƙamshi, kankace mai ɗakin ya gauraye da daɗin ƙamshi. Ƙara gyara keys ɗin ta yi cikin zaninta sannan ta fito fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na gama." Ya yi mamaki sosai da ya ga murmushi a saman fuskarta amma ya share ya ce, "Kin taimaki kanki." Ba tare da ta tanka masa ba ta shige room ɗinta. Tana shiga ta ji ya miƙe shi ma ya nufi room ɗinsa, don haka ta fito ko hijabi ba ta tsaya sawa ba tana sanda ta fita daga falon. Tana tura ƙofar cikin gidan ta ji a buɗe take. Nan ta tura a hankali ta fita da gudu ta nufi gate ɗin, gabanta yana dukan uku uku. Tana zuwa ta ja amma ta ji a datse yake gam alamar an sake. Key ɗin ta ɗauko na hannunta yana rawa sai hawaye saboda tsoro, nan ta shiga gwadawa tana so ta gane wanne ne na gate ɗin. Tana gwada na huɗun ta ji ya shige. Hamdala ta yi sannan ta buɗe, kamar a mafarki wani irin sanyi ta ji a zuciyarta. Da sauri ta sa kafa za ta fita sai ji ta yi an riƙo ta ta baya.
A tsorace ta juya ganin Khalil ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, wani irin gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi. Kanta motsa ya ƙara mata wani, sannan ya da ita gefe ta yi wata irin ƙara cikin mawuyacin hali. Mai gidan ya rufe tare da zara keys ɗin da ya saka a cikin aljihunsa, sannan ya juya cikin ɓacin rai ya nufi inda take. Kuka zai ta fashe da shi, nan ta fara ja da baya daga tsaune. Ganin haka ya sa Khalil ya da isa wurinta ya finciko ta. Janta yake tana shogewa, haka ya shiga da ita cikin gidan. Suna shiga falo ya wani wurgar da ita saman kujera a lokacin yana huci. Gangame jikinta ta yi waje guda tana kuka cike da tsananin tsoro. Kafarsa ya ɗora saman kujerar ya ce, "Ke, da izinin wa kika fita?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai illa kukan da take kawai. Cikin tsawa ya sake cewa, "Ba da ke nake magana ba, ni zaki munafunta? Ko an ce miki ban san abin da nake yi ba da har zaki ce zaki gudu ba tare da na sani ba?" Dakewa ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "E ɗin guduwa zan yi, Khalil, don ban ga amfanin zama da ɗan iska mayaudari kamar ka ba. Wallahi bana ƙaunar ka, na tsane ka. Ka matsa ka bani hanya in tafi gidan ubana." Gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi, shine ya sa magana da ta yi niyyar faɗa ta maƙale a bakinta. Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Ki kiyaye ni, duk lokacin da kika ƙara gigin neman fita daga cikin gidan nan sai na nuna miki ainihin kalata. Zan baki mamaki wallahi, babu uban da ya isa ya fitar da ke a gidan nan, yanda kika shigo haka zaki dawwama a cikinsa." Cikin kuka ta ce, "Wallahi baka isa ba." Na ƙara kwasa mata wani marin yayi wanda har sai da ta kusan tuntsirawa saboda cewa. Jan gashin kanta yayi ya ce, "Ina magana kina yi?" Girgiza kai ta yi cikin kuka, muryarta tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri ka sakar min gashin kaina, wallahi na daina." Fuskar ta ya zuba wa idanu yana kallo cike da azaba. Dankar da ya yi wa gashinta ta mai da idanunta ta rufe ta ce, "Kai haƙuri, ba zan sake fita ba." Sakin gashin ya yi ba tare da ya yi magana ba ya wuce ya shige ɗakinsa. Saukowa ta yi ƙasa ta zauna ta ci gaba da rusar kuka tare da dafe kanta da yake sara mata ta ce, "Na shiga uku, wannan wace irin hukubar rayuwa ce? Ya Ubangiji ka kamun ɗauki cikin rayuwata." Daga ƙarshe miƙewa ta yi da ƙyar ta shige ɗakinta tana mai ci gaba da kuka cike da takaicin marukan da ta sha a wajensa. Biba ganin ta zo har sau uku bata samu ganin Zi ba, ga lokacin saura sati guda bikinta. Don haka ta yanke shawarar zuwa gidansu don ta tambayi Mom. Ko da ta je gidan, Mom ta tarbe ta sosai cike da girmamawa suka gaisa. Mom tun da ta ganta bakinta ya ƙi rufuwa don ta san a wajenta za ta samu labarin diyarta. Ganin suna ta hira amma Biba bata yi mata maganar Zainab ba yasa ta ce, "Wai ni Habiba, ina labarin wajen ƙawarki ne? Kwana biyu ko na kira wayarta ba na samu." Biba cikin ranta ta ce, "To ashe har su ma ba su da labarin inda take. Ni da na zo in ji a wajenta." Dago kai ta yi ta kalli Mom da damuwa ƙarara a bayyane saman fuskarta ta ce, da har za ta ce ba ta da labari, amma gudun kar hankalin Mom ya tashi sosai yasa ta yi murmushi sannan ta ce, "Tana nan lafiya don Mom, jiya ma ina gidanta a can na wuni." Ajiyar zuciya Mom ta sauke ta ce, "To masha Allah. Amma me ya samu wayarta?" "Wayarta lalacewa ta yi, amma ta ce za ta canza wata kwanan nan. Kai amma fa da har hankalina ya tashi Habiba. Na daɗe ina neman ta ba na samun ta. Tun da ta yi aure kusan sati 7 kenan, amma tun washe gari bikinta da muka yi waya da ita ba mu sake yi ba. Eh, tun lokacin wayar ta samu matsala, kuma abin da ya sa bata canza din ba wai irin wadda take so ce bata sa ba." Murmushi Mom ta yi ta ce, "To in banda abin Zainab, da ta riƙe wadda ta samu din a hannunta ai da daga baya sai ta canza din." "Wallahi ni ma Mom abin da na ce mata kenan, amma yanzu ta ce za ta yi wata." "Yauwa, hakan ma dai ya kamata ta yi." Miƙewa Biba ta yi ta ce, "Mom, bari in wuce. Maraice yana yi, dama zuwa ne in gaishe ki." "To Biba, na gode sosai, Allah ya miki albarka. Sai na shigo gaida mahaifiyarki, ki gaishe min da ita." Biba tun da ta fito kanta ɗaurewa ya ta ce, wato zai ita daɗi aure ko iyayenta ma ba ta nema. To ina ta je haka da ba a samunta a waya? Wadai ba sa ƙasar ne. Daga ƙarshe tsaki ta ja cikin jin haushi ta ce, "Allah ya kyauta." Nan ta shiga motarta ta kama gabanta. Biba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba har ranar daren ɗaurin auren da sai da ta je gidan Zi ta yi knocking amma shiru, sai dai rashin sa'a da aka yi lokacin Zi tana cikin bedroom ɗinta tana bacci, bata ma san ana wani abu wai shi knocking. Haka Biba ta gaji ta tafi inda ta ida yadda da tunaninta akan cewa su Zi ba su cikin gida. Cikin ranta ta ce, lallai Zainab wato honeymoon suka je. Haka aka kwashe shagalin bikin Biba, daga ita sai abokanta kwarara, amma babu babbar ƙawarta.
Ita kanta mom ta je ta yi tunanin za su haɗu da ɗiyarta a can, amma bata ganta ba, don haka ta dawo gida zuciyarta duk babu daɗi. Gudu take sosai, gashin kanta duk ya baje ya rufe mata fuska, inda wani irin ƙaton zaki yake bin bayanta. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi lokacin da ya hango budurwar tana gudu. Ga zakin ya kusa kamo ta, bayan ta ya bi don ya tserar da ita daga zakin. Gudu suke babu ƙaƙƙautawa shi da ita, ganin zakin ya zo gab da ita sai ya sa yi wani irin tsalle ya dira a gabanta ya janye ta gefe. Wukar da ke hannunsa ne ya nufi zakin da ita, ganin haka ya sa zakin ya koma baya da gudu, juyawa yana haki, amma sai ganin wajen ya yi wayan babu yarinya, nan ya shiga duba ko'ina ma babu ita. Firgigiti ya farka daga baccin da yake yi cike da tashin hankali. Jikinsa duk ya yi sanyi, salati ya yi sannan ya miƙe da ƙyar, ya je ya buɗe firiza ya ɗauko ruwa ya sha, sannan ya kalli agogon da ke ɗaure a jikin bango. Ya nuna ƙarfe 2n dare. Komawa ya kwanta, har lokacin jikinsa ya yi masa wani iri babu daɗi. Mafarkin ne ya shiga tuno masa yadda al'amuran suka kasance, tambaya ce a cikin zuciyarsa. Wannan wani irin mafarki ne? Wace ce wannan budurwar da na gani? Tunowa da yi da mafarki ne, nan ya ja tsaki tare da juyawa ya koma baccinsa. Washe gari ya kai tashi duk ba kuzari a tattare da shi. Tuno da mafarkin da ya yi, daga ƙarshe ya janye tunanin daga kansa, ya nema wa kansa mafita. Da daddare ma ko da ya kwanta still irin mafarkin ya kuma yi, same da wanda ya yi na baya. Hankalinsa ne ya ƙara tashi, addu'a ya ko da ya farka nan ya yi ta tunani ya aka yi ya bari ta ƙara tafiya ba tare da ya ga fuskarta ba. Takaici ne ya cika shi, nan ya samu kansa da yin addu'ar Allah ya sa wata rana ya ga fuskar kowa ce ce. Ko da ya tashi da safe ko breakfast bai tsaya yi ba, ya wuce ya nufi hospital ɗin su Dr. Suhail. A ofis ɗin shi ya zauna har ya gama abin da zai yi, sannan ya dawo gida na yake ba shi labarin mafarkin da ya yi. Dariya Dr. Suhail ya ce, "Haba barista, ka kwantar da hankalinka mana, wannan duk sharrin mafarki ne ba wani abu bane." Cike da damuwa ya ce, "Anya kuwa Suhail? Sau fa biyu ina irin mafarkin. Duk da haka dai barista, bana tunanin komai sai sharrin mafarki." Ganin yadda Dr. Suhail ya nace akan sharrin mafarki ne yasa Anwar ya share, amma ba dan ya yarda ba. Abu kamar wasa sai da ya jera kwana 3 yana irin mafarkin, hankalinsa ya tashi sosai, sai dai tun daga na ukun bai ƙara yi ba. Yau tun da ta tashi wanki kawai take yi, don duk kayan da ta saka ta haɗa ta wanke saboda sun fara taruwa sosai. Hannuwanta har ciwo suke yi mata, a haka ta daure tana ci gaba da wankin, tana yi tana hutawa, haka har ta gama. Sai da ta gama galabaita sosai, don wannan shine karo na farko a rayuwarta da ta taɓa wanke kayanta. In banda ƙananan kaya inner wears kawai da take wankewa, shi ma don mom tana sa ta ne shi yasa ta iya wankewa. Bayan ta gama wankin, wanka ta yi, sannan ta bi lafiyar gado ta kwanta, duk ilahirin jikinta ciwo yake mata. Sai dai juyi kawai da take yi, ga wata azababbiyar yunwa da take ji tun lokacin da take wanka. Amma ta daure ta ce sai ta gama. Sai da ta yi kusan awa 1 kwance tana hutawa sannan ta samu ta miƙe. Ta fito ta nufi kicin, nan ta dafa spaghetti jollof ‘yar kaɗan daidai cikin ta, nan ta ci. Lokacin gab da magariba ne, tana gama ci alwala ta yi ta ɗaura ta gabatar da sallah, nan ta zauna saman dadduma tana karatun Alƙur'ani, aka kira sallar isha ta tashi ta gabatar da ita. Kasancewar a yanzu ya zame mata jiki, inda ta yi magariba to ba ta tashi daga saman daddumar sai bayan ta yi sallar isha. Tana gama sallar miƙewa ta yi ta bi lafiyar gado ta kwanta, nan da nan wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Mafarki ta gata tare da mom tana kwance saman cinyarta. Mom tana ta bata labari mai daɗi, shigowar dad ne ya katse su, nan yake faɗa masu ga Anwar can ya zo ya gaishe su. Amma yanzu tafiya zai yi. Mom ce ta ce, "Kuma shi ne ba zai shigo mu gaisa ba?" A'a, ya ce sauri yake yi, ana jiransa ofis. Jin haka yasa zai ta miƙe da gudu ta nufi hanyar waje, tana fita daidai lokacin ya buɗe motarsa zai shiga. Tsayawa ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Ya Anwar." Juyawa ya kalle ta, nan ya sakar mata murmushin nan nasa tare da ɗaga mata hannu. Ita ma murmushi ta yi ta fara ɗaga masa hannu, nan ya shiga motar ya tafi yana ɗaga mata hannu bai daina ba. A daidai lokacin kira sallar asuba ya tashe ta daga baccin da take, miƙewa ta yi zumbur, nan ta fara kalle-kalle tana so ta ga Anwar. Har falo ta fita ta duba amma babu shi, babu labarinsa. Tunuwa da ta yi a cikin mafarki ne ta gan shi, wani irin farin ciki ta ci a cikin zuciyarta, nan ta yi hamdala tare da fadawa toilet ta ɗauro alwala. Bayan ta yi sallah tsintar kanta ta yi da addu'a akan Allah ya ƙara nuna mata Anwar ko da a cikin mafarki ne. A ranar haka ta kasance cikin farin ciki a gare ta, don shi kansa Khalil da ya zo Ya yi mamakin ganin ta haka, don a ranar bata ko biye mashi ba, haka ya ƙaraci wulaƙancinsa ya tafi, amma ko kaɗan bata canza fuska ba, fuskar ta ɗauke da fara'a. Duk inda ta waiga Anwar take gani a cikin idanunta, ya mata wannan kyakkyawan murmushin nasa mai ƙara kwantar mata da hankali. Sai dai ta lumshe idanunta tana jin wani irin son sai yana ƙara fuskarta. Yau ma still mafarkin ya ƙara yi same da wa'anda ya a baya. A lokacin da ya nufi zakin da wuƙar ya ruga, still juyawa ya yi yana duba budurwar, amma bai ganta ba. Bazama ya cikin ƙundurmin dajin yana neman ta, cikin ɗaga murya yake cewa, "Ina kika shiga? Please ki fito in ganki, yau ina so in san wace ce ki." Can kusa da wata ƙorama ya hango ta tsugunne, gashin nan a baje a fuskarta. Ajiyar zuciya ya sauke, nan ya taka cikin sauri gudun kar ta sake ɓace masa. Ya nufi inda take, duk yadda ya so ya ga fuskarta amma ya kasa yin haka. Cike da damuwa ya ce, "Please ki buɗe min fuskar ki in ganki." Miƙewa ta yi tsaye tare da juyawa za ta tafi ta bar wajen, cikin sauri ya riƙo ta. Ya janye gashin da ya rufe mata fuska, a hankali ya furta, "Zina." Hawaye ne suka cika mata idanu, nan ta yi murmushi sannan ta wuce ta yi tafiyarta. Firgigiti ya farka daga baccin da yake kankace mai sai zufa, dafe kansa ya da hannu bibbiyu tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama zai ce take zuwar min a mafarki na, me hakan yake nufi? Wannan zaki ne yake binta haka?" Nan jikinsa ya sanyi sosai duk sanyin esin da ke gurin, amma hakan bai hana shi zufa ba. Kallon agogo ya ga duk lokacin ƙarfe 3 na dare ya buga. Ya ja blanket ɗin ya rufa da shi. Nan ya miƙe ya nufi toilet, har lokacin yana jin wani iri a kan mafarkin da ya yi. Sai da ya sakarwa kansa ruwa sannan ya yi wanka. Bayan ya gama alwala ya ɗauro ya fito. Sallar nafila ya yi, nan ya zauna yana lazimi. Har lokacin sallah ya yi sannan ya tashi ya tafi masallaci. Ko da ya dawo, duk yadda ya so ya koma bacci kasawa ya. Dan tunanin Zainab ya hana shi ko da motsi ne. Daga ƙarshe miƙewa ya koma falo ya zauna. Ya kunna news yana kallo don ya rage wa kansa. Sai bayan sallar la'asar sannan ya samu zuwa gidan Suhail. Tun da ya je Suhail yake kallon sa gabaki ɗaya, yanayin da ka gan shi ka san yana cikin damuwa. Tura system ɗin da ke gabansa ya fuskanci Anwar ya ce, "Barista, lafiya ko na ganka cikin wannan yanayin? Me yake faruwa da kai ne? Ko yau ma mafarkin ka yi?" Murmushi ya ce, "Eh, yau mafarkin na yi. Sai dai ya sha bamban da wanda na saba yi. Da ke gaya maka na ga fuskar wace ce, ashe Zina ce." Cike da mamaki Suhaila yake kallon sa ya ce, "Zi kuma?" "Eh doctor, ita ce." Nan ya kwashe komai ya faɗa mashi. Murmushi Dr. Suhaila ya ce, "Wannan ai duk yaye yayen mafarki ne. Ka san idan kana yawan sa abu a rai to zaka dinga mafarkinsa, musamman ma a ce abin da ka taɓa so a cikin zuciyarka." Cike da damuwa ya ce, "Haba Suhail, sharrin mafarki kuma? Gaskiya jikina yana bani ba haka kawai nake wannan mafarkin ba. Ni dai zan je gida gobe. Yanzu bari in je in yanki tiket." "Haba Anwar, wani irin tafiya ne haka babu shiri? Duk da duka fa last week ka dawo daga umara. Ai dai ka dai zauna ka samu ka ɗan samu sauƙi ko? Kai da zaka yi wata 4, amma duk yanzu watan ka 3 fa da sati ɗaya. Please ka bari ka da cika kwanakin da ka yi ba tukunna." "A'a Suhail, ba zan iya ba, ka bar ni kawai in tafi. Ni nan na warke garas nake jin jikina. Hakan ma na gode sosai da taimakon da ka yi min. Anwar, amma dai ka san next 4 days appointment ɗinka yake kammaluwa ko? Ganin doctor kuma bai dace a ce ka tafi ba tare da sun duba lafiyarka ba." A ga zuciya ya sauke, har ya buɗe baki zai yi magana, nan Suhail ya riƙo hannunsa ya ce, "Please ka yi haƙuri ka amince, nan da 4 days ɗin sai ka tafi." Murmushi ya ce, "Shikenan, na amince, amma daga shi ko kwana ɗaya ba zan ƙara ba." Shi ma murmushi ya ce, "Na amince. Ni ma I end of this month zan dawo ƙasata ta haihuwa." Cikin jin daɗi Anwar ya ce, "Kai, masha Allah, gaskiya na ji daɗi sosai don muna buƙatar ka sosai a can ɗin. Ni ma saboda hakan yasa nake son bari nan ɗin in koma can don in taimaka wa 'yan uwa musulmai da kuma ƙasata ita ma in hidimta mata." "To Allah ya sa haka shi ya faɗi kai ne. Amin ya Allah." Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya shigo gidan ya same ta a falo kwance tana bacci. Tsaye yana kallonta, sannan daga bisani ya tsugunna a gabanta, ya yi kusan minti 10 yana aikin kallonta, sannan ya kai hannu ya shafi gefen fuskarta. Bude idanunta ta yi a hankali ta kalle shi, idanunta ɗauke da bacci da alama dai bai ishe ta ba. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Baby, gaskiya kina hutawa." A hankali ta da buɗe idanunta, ta gama da cikin hayyacinta. Ganin shi ne ya sa ta yi zumbur ta tashi tana binsa da wani ɗan iskan kallo mai cike da tarin tsana. Fusge jikinta ta yi, hakan ya sa Khalil ya zuba mata idanu kawai yana kallonta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi.
To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.